Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalina wal akhirin, nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'adu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka da daraja da kima, tashan Afirka TV 3, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƙarƙashin rayuwa da muke a inuwan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shiga cikin dausayinsu, muna tare da wani hadisi mai muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda wani aiki ne mai ɗimbin lada, wanda malamai suke ce aljaza'u min jinsil amal. Ana ba da sakamako ne gwargwadon irin nau'in aikin da mutum yake samun gwargwadon nau'in sakamakonsa. Abu Huraira dai bai yi ƙasa a gwiwa ba, Allah Ubangiji yarda da shi, ya garza ya kawo mana wannan hadisi mai albarka daga manzo Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a inda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, duk wanda ya warware wa mumini wani baƙin ciki, wani damuwa daga cikin damuwowin duniya, daga cikin baƙin cikin duniya, ya shiga wata damuwa da baƙin ciki, ka je ka warware masa wannan damuwar, ka yaye masa shi, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, kai naka Allah zai bari sai ranar nuna damuwa irin ta alkiyama da tsayuwan alkiyama da na hisabi, Allah Ubangiji ya yaye maka naka a wannan ranan. Wa man yassara ala mu'sirin, wanda ya sauƙaƙawa wanda yake cikin wahala, abu mai tsanani da tsada, ka sauƙaƙa wa mutane su, yassara Allahu anhu fi duniya wal akhirah, Allah zai sauƙaƙa maka naka ƙuncin da naka tsananin wato a gobe kiyama. Wa man satara musliman, wanda ya rufa musulmi asiri daga barin fallasa, bai da gidan haya ana tozarta shi, ka bashi inda zai zauna, ko za a tozarta shi ka biya masa kuɗi na hayan baki ɗaya, ko ka suturta shi da kaya, to satarahu Allahu fi duniya wal akhirah, Allah zai suturta wannan musulmin, wannan mutumin tun a nan duniya zai ga rufin asirin Allah, haka nan ma a gobe kiyama zai ga rufin asirin Allah. Sai Allah rufa maka dukkan kurakuranka, wataƙila da zunuban da kai, Allah ce je ka aljanna. Wallahu fi auni abdi, Allah yana cikin taimakawa bawa a ko da yaushe, a kowane lokaci. Ma kana al'abdu fi auni akhihi, matukan wannan bawan yana cikin taimakawa ‘yan uwanshi musulmi baya yankewa. Wa man salaka tariqan, wanda ya kama rayuwansa ta duniya hanyar rayuwansa ta neman ilimi ne, yaltamisu fihi ilman, saboda neman ilimi, ko ya kama hanya yana tafiya makaranta, daga inda ya fito zuwa makaranta ya kama hanya, to sahhalallahu lahu tariqan ilal janna, Allah zai sauƙaƙa masa hanyar shiga aljanna. Waɗansu malamai suna cewa yau ka je ka san kaza haram ne, kaza haram ne, kullum ka gano kaza haram ne ka haramta shi ka guje shi, ka gano kaza halal ne ka aikata shi, kaza yana da lada kana aikatawa, kaza yana da falala kana aikatawa. To wannan ilimin da kake karowa na gudun haram da aikata halal, to su ne za su haɗu su kai ka aljanna.
Ko kuma sana'ar neman ilimi da rayuwar neman ilimi da ka rayu a kai, Allah zai kalle shi ya sanya ka aljanna. Wa majtama'a qaumun, babu mutane da za su haɗu fi baitin min buyutillah. Ko da yake kasancewar lokacin namu yana hararan mu, za mu dakata a nan. In muka zo insha Allah nan gaba sai mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.